بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والضحى.
Wannan ita ce suratul Duha. Sanda aka zo kanta, da ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tilawa ta Alqur'ani, to sai ya zama duk sanda ya zo kan suratul Duha, to kuma kafin ya karanta ta sai ya kabbara, sai ce Allahu akbar. To saboda haka sai aka zama ya sunnanta mana duk sanda za mu karanta wata sura kuma bayan wannan suratul Duha, to sai mu kabbara irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi.
والضحى.
Allah yana rantsuwa da lokacin walha.
والليل إذا سجى.
Yana rantsuwa da dare lokacin da ya duhunta duhunsa.
ما ودعك ربك وما قلى.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ya wannan rantsuwa kan cewa wallahi Ubangijinka bai bakka ba, sannan kuma bai ban kwana da kai ba, bai ƙi ka ba. Sanda wahayi ya dan jinkirta zuwa gare shi har kimanin sati 2 da kwana 1, sai munafikan suka dinga yawo ana cewa ai shikenan, wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, ubangijinsa yayi ban kwana da shi, ya ƙi shi. To shine sai da Allah ya rantsuwa, wallahi ina rantsuwa da walha, ina rantsuwa da dare sanda ya duhunta, Allah Ubangijinka bai bakka ba, bai kuma ƙi ka ba.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Kuma wallahi abin da Allah ya tanadan maka na karamomi da girmamawa a ranar lahira shi ya fiye maka daga abin da kake da shi a duniya.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Kuma da sannu Ubangijinka zai baka ceto, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi har sai ka ce ya ishe ka.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Wannan wato yana cikin wuraren rahama, wuraren da wato Alkur'ani bai zo da abin da yake ana cewa ita ce arja ayatu fi kitabillahi. Wato babu aya da take kusanta bayi zuwa samun rahamar Allah kamar wannan aya, cewa Allah ya san cewa manzon Allah sallama ra'ufu ne shi, rahimu ne shi. Yana cewa da mu annabi aulu bil mu'minina min anfusihim, san da yake muna kusan da muke kawo kanmu, amma tare da haka kuma ya ce zai ba shi ceto sai ya ce ya ishe shi. Ceto shi ko ya ce tunda aka ce za ba shi sai ya ishe shi nan, ba zai yadda ba sai ya gafar da kowa, ba zai yadda ya ce ya ishe shi ba a halin wani ya ragu daga cikin al'ummarsa a cikin wuta. To saboda haka wannan aya tana nuna ceto na manzon Allah sallallahu alaihi, ceto faffada wanda kowa zai shiga cikin sai Allah ya yarda. Shine mukamin da yake cewa likulli nabiyyin da'awatu mustajabatun wa da'awati khaba'atuha shafa'atan li ummati. Da annabi Allah ya bashi wata addu'a guda ɗaya, ya ce ya faɗa Allah zai masa, zai biya masa ita. Ce to shi da aka bashi wannan damar sai ce to ya ajiye ta, ya zama nan alkiyama Allah ya bashi damar ya ceci al'ummarsa. Shine tare da ya mana sallallahu alaihi wasallam. To wannan take nuna cewa duka wanda manzon Allah yake son sa ba zai tabbata a cikin wuta ba. Wanda duk yake son sa ba zai tabbata a cikin wuta ba. Saboda haka wanda yake son su min babi aula, wanda zai fara zuwa su ne mahaifansa sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za mu suranta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kai shi wannan makamin? An ce da shi zo ya ceto wanda ya ga dama, kuma Allah ya ce masa ka je kai tai har sai ka ce ya isa. To wani mai hankali zai suranta cewa manzo Allah sallama zai ce ceto ya ishe shi kuma ga mahaifansa ya basa wannan halin? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Saboda na farko dai su dai ba waɗanda suka ji ba da gaskiya da Allah ba ne. Za ka iya cewa da su a tawili na kusa kusa ka ce da su ahlul fatarati, yan fatara ne, ba su riski annabin da ya kira su zuwa Allah, ba su ba da gaskiya da shi ba. Shi ko Allah yana cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan, ba ma yi wa kowa azaba sai mun aiko manzo zuwa gare shi ya kira shi, in bai ba da gaskiya ba azaba sai ta taso. Amma in dai ba aiko manzo to ba magana azaba. To sai ka gaya mana wani annabin Allah ya aiko musu, wa aka aiko musu? Yan fatara ne. To saboda haka ko ba su ba Allah ba zai wani azaba ba sai ya aiko masa manzo ya yanke hanzarinsa tukunna. To sannan kuma ga wancan wato waccan magana ta cewa ya nemi alfarma gurin Allah, ya je ya tsaya a gaban kabarinsu, ya ce Ubangiji gani a gaban kabarin mahaifina, Ubangiji abin da nake so kai mun, ina so ka bani izini ya tashi a gabana mun magana da shi. Manzo Allah matsayinsa a gurin Ubangiji akwai abin da zai nemi Allah ya kase masa? Ya miƙe gaban mahalicci, gaban shugaban sallama, ya ce masa yi kalmar shahada din maka shaida da ita. Sai na Abdullahi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Daga nan ya tafi wurin mahaifiyarsa sai da na Amina, ya tsaya gabanta, ya ce Ubangiji so nake ka tasan min ita.
Allah ya tashe ta, ta tsaya gabansa, ta yi kalmar shahada. Daga waɗanda suka yarda da wannan wato babban athari, Imamu na Suyuɗi na ciki, wanda yake cewa: "Aiqantu anna aban nabiyyi wa ummuhu ahyahum rabbul karimul bari hatta lahu shahida bi sidqi risalatin aiqin fatilka karamatul muhtari. Hadha al hadithu wa man yaqulu bi da'fihi fa huwa da'if an al haqiqati ari." Wanda duk zai ce maka ya rauna maka wannan hadisin, ce to shine rarrauna, shine wanda yake wato mawofinci gabar sanin wani abu na haƙiƙa. To kuma ga wannan wanda aka waƙe wannan ma'ana da wannan zinariya cikin cewa tarjuhu ummatuhu wa ta'asu ummuhu hashahu hu bi birriha yusina. Yaya za a ce al'umma manzo Allah sallama, duk al'ummarsa suna kwaɗayin, suna raja'in samun cetonsa, amma a ce mahaifiyarsa a ce ta ɗebe hasu daga samun wannan karamcin? Hashahu, Allah ya kiyashe shi. Wa huwa bi birriha yusina, wanda shi ke mana wasiya da bin iyaye, to ta yaya zai samu alkhairi sannan alkhairi ya zama bai shafe su ba? Wala sawfa yu'tihil ilahu fa hal tara yarda li Aminatin tazuqu lahuna. Allah ya gaya mana cewa zai ba shi ceto, ya tayi, ya tayi har sai ya ce ya ishe shi. Kana ganin manzo Allah zai yarda ya ce ceton ya isa ga Nana Amina? Zai yarda da haka? Ba zai yarda da haka ba. In kana a'zama minnatin tilka allati adha biha khairul anami dafina, wa li annaha daminat izamal Mustafa, lakin bi badniki kuwina takwina. In an ce wato mafi girman gurin da ya fi kowane girma, ya fi kowane guri daraja gurin Allah shine Madina. Madinan kuma wurin da aka kwantar da shi a ciki, wato kabarin da yake kwance a ciki. Ai malamai sun ce ba gurin da yake a sharfukan wannan gurin. Su al-Imamu Subuki, su a gurin su ma suna cewa suna ganin ko al'arshi bai kai darajar wannan gurin ba, inda da ya ɗauki jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Girman gurin ya wuce al'arshi inda yake ɗauke da jikinsa a yanzu haka. To wannan gurin me yasa ya samu wannan darajar? Me darajarsa? Ya ɗauki jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan har wannan gurin da ya ɗauki jikin manzo sallama ya kai wannan darajar da an ce shine ashraful amakini, to yaya kuma ita mahaifiyarsa wadda a cikin ta aka kera shi, jinin ta aka ɗiba, jininta aka ɗiba da jininta da jinin mahaifinsa aka saƙa manzon Allah ɗin da su, da wannan gurin da su, wanne ne ya fi kusa? Da jininsu aka yi. Saboda haka manzon Allah sallama, Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Amina jinin manzon Allah ne, jininsu ne. A gurin Allah sunansu sajiduna, wa taqallubaka fi sajidina. Saboda haka duk mutumin da zai iya duban su ya gaya masa wata magana da zai ce ba sajid ba, wato ya gaya masa ya ce ba sajiduna nan da Allah yake gaya masa, ya gaya masa wannan kalmar da ba wannan ba, to da Allah yake. In baka kira su sajiduna mutum, ka kira su me Allah yake cewa? Ai cewa yake da mu, innamal mushrikuna najasun. Duk mushriki najasa ne. Duk mushriki najasa ne. To idan ba muwahhidai ba ne, idan ba sajiduna ba ne, to menene su?
Saka da alheri.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Ya same ka maraya, tattara ka zuwa gare shi.
ووجدك ضالا فهدى.
Ya same ka wato wanda yake mai tsananin zafin soyayya, sai ya shirye ka zuwa gare shi, baka abin da yake na shari'a.
ووجدك عائلا فأغنى.
Ya same ka mara shi, kana cikin buƙata, sai ya wadata ka da buɗe-buɗe da ganimomi da Allah yake baka.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Saboda haka kai ma maraya ka tashi, tunda Allah ya ka maraya kuma ya girmama ka, ya sharrafa ka, to kar ka yi maraya tsawa.
وأما السائل فلا تنهر.
Wanda yake mai tambaya, wanda ya zo yana neman ka bashi, kar ka daka masa tsawa.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Kuma amma neman da Allah Ubangiji ya maka, sai ka zantar da ita, ka gode masa da ita. Shine yake cewa ana ashraful awwalina wal akhirina wala fakhra. Ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito, wala fakhra. Ni ne farkon wanda yake za a ba ceto, ni ne farkon wanda zan yi ceto, wala fakhra. Yayi wannan tahaddusin da neman Ubangiji.